Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bidiyo na uku kenan a sashen menene market, inda bidiyon yake da taken kare kanka daga tarkon broker. A bidiyon da ya gabata, bayan mun tattauna abin, ina tunani na ƙare bayanin wannan sashen a wannan bidiyo 1B ɗin, to amma na ga da akwai ɓangarori da yawa da ya kamata a ce a wannan ɓangaren aka tattauna. Sai yasa na ƙirƙiri wannan bidiyon inda za mu yi batu akan broker, menene broker, ya wace hanya suke samun kuɗi a zahiri, kuma sannan mu duba da wani hanya suke samun kuɗi a baɗini, ta ɓoyayyen hanya kenan. Amma mutum ba zai fuskanci wannan ba sai ya fara gane wani ire-iren brokers ake da su a kasuwa. Kuma sannan sai mu yi bayani akan wani rawa 'yan affiliate, influencers, masu academy suke takawa wajen mu'amalar broker da beginner a cikin wannan kasuwar. A farko dai tambayar ita ce, menene broker? Broker kamar wani kamfani ne wanda yake baka damar mu'amala da international market. Shi ne yake karɓar umarninka na siye ko siyarwa ya aiwatar da shi a cikin kasuwa. A cikin platform da kasuwanni daban-daban za ka ga akwai tsarika na wanda suke kamanceceniya da broker, kamar a ɓangaren crypto za ka ga mukan mu'amalanci siye da siyarwa akan exchanger ne, inda muke gani 'yan uwanmu da adadin kayayyakin da suke buƙata su siya ko su siyar. To shi tunda financial markets ne kuma forex market ne, ana buƙatar mu'amala da irin banks da interbanks da wa'innan manya-manyan kamfanoni na hedging. Ana buƙatar wanda za su samo mana pipe, za su samo mana ƙofa, za su samo mana taga da za mu iya shiga cikin wannan kasuwar. To inda brokerage suka shigo kenan. To su brokerage sun kasance suna samun kuɗi ne ta hanyoyi guda biyu a zahiri kenan. Na farko ta hanyar spread ko ta hanyar commission. Shi spread shine bambanci tsakankanin farashin mai siya da mai siyarwa. Wato ka ainihi idan ina so ne bayani akan farashin mai siya da mai sayarwa, wanda a turanci ake kira bid and ask price, ina so kai tunani akan shi ɗan kasuwa ba a matsayin kanka ba. Idan muka ce bid price, a farashin mai siya kenan, wannan shine mafi tsadar farashin da mai siya yake da niyyar biya domin ya sai kayanka. Za ka ɗauki misalin kamar ka je farm center ne za ka sai da wayarka. To ko da alal misali farashin da yake sa rai zai siya shine mafi tsadar farashin da yake da niyyar siya, wannan ba zai sayi wayar ba ta hanyar da za ta matse kansa, ba zai samu riba ba idan ya tashi siyarwa. Don haka misali idan ka je da wayarka kuka yi kuɗi, kuma mafi tsadar farashin da yake da niyyar ya siya ₦20,000, to yana sa ran zai samu riba ne idan ya tashi zai siyar da wannan wayar a nan gaba. To ita ask price shine farashin da shi ɗan kasuwa kenan, misali ɗan farm center kenan, yake da niyyar ya rabu da kaya, mafi arhar farashin da yake da niyyar rabu da kaya. Duk da an ce mafi arha, zai kasance komai arhar farashin menene ya ribatu wajen cinikayya. Don hakan nan yayin da wani abokinka ko kai ne ka tashi siyar wayar da ka siyar a ₦20,000, ka je ka siye ta a ₦22,000, kaga an samu bambancin farashin ₦2,000. To wannan farashin da ke tsakanin 20,000 a wanda aka siya da 22,000 a wanda aka siyar shine abin da ake kira spread. Don haka a kowane lokaci, a kowane yanayi, za ka ga a kasuwa farashin ask ya kasance shine a saman farashin bid. Don haka yawanci a kasuwa ba za a ce maka farashin mai siya da mai farashin siyarwa ba, za ka kalli mu'amalan ne a matsayin bid price da ask price. Don haka yana da kyau ka gane bambancinsu. Idan ka buɗe MT5 ɗinka yawanci, kuma idan kana amfani da account wanda yake amfani da tsarin bid and ask price, za ka ga da akwai farasussuka guda biyu wanda suke bayarwa akan quote ɗinsu. Kamar nan wajen Nasdaq, za ka ga da akwai bambancin kusan dala 3 da 'yan kwabanni tsakanin bid and ask price kenan. Kaga idan za ka siya, za ka siya ne a mafi tsada, idan za ka siyar, za ka siyar ne a mafi arha. Don haka duka asset ɗin da za su bayar na cinikayya, za ka ga sai ka biya wannan bid price ɗin. A ɓangaren XAU za ka ga bambancin dala 1 ne, a ɓangaren pound GBP USD za ka ga 'yan kwabanni ne wanda bai wuce kwabo ɗaya ba. To bid and ask price kenan, da akwai brokokin da abin da suke nema kenan domin su samu riba. A ɗaya ɓangaren kuma tsarin commission kenan.
Tsarin commission a wajen broker kamar a matsayin ladan aiwatar da kasuwancinka ne. Alal misal, ka ɗauke shi kamar cinikayya tsakaninka da mai POS ko? Zai zara maka 1,000, za ka ba shi ₦50 ko wani adadi haka. To, da akwai brokerage ɗin da tsarin da suke amfani da shi kenan domin su samu kuɗin shiga. Kamar misali yanzu a nan wajen wannan brokerage ɗin da na yi amfani da shi inda na yi cinikayyar BTC USD, za ka ga babu bambanci tsakanin bid and ask price ɗin gabaki ɗaya, farashi iri ɗaya ne. Amma duk yayin da na sai wannan adadin Bitcoin ɗin, za ka ga da akwai commission ɗin da ake cajata na 0.98. Duk da za ka yi cinikayya na samu dala 5 da kobo 25, za ka ga commission ɗin da na biya kai kusan dala 4. Wannan kuɗin yana daga cikin adadin kuɗin da suka tafi asusun broker. To, a zahiri wanne ne ya fi daɗin mu'amala? Commission ne ya fi daɗin mu'amala ko spread ne ya fi daɗin mu'amala? Idan mutum ya kasance yana ta'ammali da ƙananan time frame kuma da akwai tsarin trade da muke kira scalping, to yawanci na lura sun fi son commission. Amma idan kana ta'ammali da higher time frame, probably wannan ba abu ne da zai takura maka a cikin mu'amalarka ta kasuwa ba. To, a nan gaba dai yayin da ka ƙirƙiri hanyar da za ka ke tu'ammali da kasuwa na trading, abin da ake kira trading style, insha Allah sai ka yanke kanka hukunci. Kuma a nan gaba insha Allah za mu kawo cikakken bayani akan haɗarorin spread da haɗarorin commission. Ba za ka iya gane wace hanya 'yan kasuwa brokerage suke samun kuɗi a ɓoye ba sai ka gane ire-iren brokers. Brokers a cikin littafin da na karanta na Karen Fu da sauran littattafai ta yi magana cewa da akwai brokerage iri guda biyu, da akwai dealing desk da kuma no dealing desk. Dealing desk ɗin nan su ne market makers. Market makers su sun kasance tsarin kasuwancinsu ya ɗan bambanta da irin wanda muka sani. Sabida su dealing desk ko kuma market brokers, market makers brokers su ne suke ƙirƙirar kasuwa. Su ne suke da adadin kuɗi a cikin asusunsu wanda yayin da ka zo za ka siya ko za ka siyar, za su siyan ma ko su siya. Don haka sukan ɗauki saɓanin ɓangaren abin da kake yi a cikin kasuwa. Don haka za ka ga kamar sukan going against you kenan. Yayin da ka yi bidding za su karɓe shi a matsayin ask, yayin da ka yi asking za su ɗauke shi a matsayin bid. To, haka suke gudanar da cinikayyar. Amma jimillar lokuta a wannan cinikayyar nasu takan auku ne kawai na canza kaya, kuma duk da za su fara rana da miliyan 30 za su ƙare ta da miliyan 30, saboda ba sa jimawa da kaya a hannu da akwai wanda zai zo ya karɓa sai su siyan masa. To, amma abin da ake so a gane a nan wajen, su ne suke ƙirƙirar kasuwar da karan kansu. To, wannan tsarin ya kasance yana da matsaloli kuma ya kasance yana da tagomashi ta wani ɓangaren idan aka duba. Na ɓangare guda ɗaya inda ake samun jin daɗi da su shine cewa sukan ƙirƙiri tsayayyen spread. Wato ga tun da kasuwarsu ce kuma su suka ƙirƙiri a liquidity ɗin, don haka nan suna da tsayayyar bambanci tsakanin bid and price ɗinsu wanda zai kasance ba ko da yaushe yake motsi ba, tunda su ne jimillar 'yan kasuwar. To, daɗinsu kenan shine cewa a kowane lokaci, a kowane yanayi za ka iya samun abin da kake so ba tare da ɓata lokaci ba, saboda a kowane lokaci, a kowane yanayi da akwai wanda zai sai kayanka, a kowane lokaci, a kowane yanayi da akwai wanda zai siyar ma. Daɗin mu'amala da su kenan. Don hakan nan da akwai liquidity a kowane lokaci, a kowane yanayi idan kana mu'amala da market makers. To, amma inda matsalar take shine cewa idan kai asara kenan, tunda a wajensu idan ka siya kuma a cikin wannan cinikayya kai asara, to hakan na nufin cewa market makers su suka yi riba. Idan kuma ka kasance ka yi riba, to hakan na nufin cewa menene? Market makers su suka yi asara. To, don haka tradoji kamar irin su Karen Fu, insha Allah zan bar link ɗinta a nan gaba. Hankalinsu baya kwanciya wajen mu'amala da irin wannan brokerage ɗin, saboda menene? Da akwai gogayya da saɓanin burika a tsakankani. Don haka ita hankalinta ya fi kwantawa ta nemi wani tsarin brokers ɗin ba irin wanda za su ribata da waɗuwarta ba ko inda ribanta ya kasance asararsu ba ne ba. Tsari na biyu shine tsarin da ake kira no dealing desk, wanda su sun kasance kamar intermediaries ne.
Su sun kasance suna mu'amala ce ta dillanci. Su sun kasance suna buɗe maka ƙofa ne zuwa bankuna da kamfanoni da irin hedges ɗin nan domin ka mu'amalanci manya-manyan 'yan kasuwa, kuma yayin da ka ba da odarka a tura ta zuwa ga 'yan kasuwa su karɓa ko su siyar. Don haka su menene? Ƙofa ce, su ba su ne suke da kayan ba. A NDD brokers sun kasance sun rabu gida biyu, da akwai STP, straight through processing brokers, sannan da akwai ECN. A ECN brokers shine Electronic Communication Network brokers. Su straight STP sun kasance suna samun liquid provider ne guda ɗaya, suna samun wani kamfani ne guda ɗaya wanda directly shi suke turawa duka odojin da ka bayar domin a samu cinikayya ta ɓangaren su. Wanda wannan kamfanin wanda yake bayan su shine yake da liquidity ɗin. Na haka sun kasance suna mu'amalantar kasuwa wanda ake kiran su riskless capital, riskless principal. Wato kan ainihin ba su da ko ficika, ba su da ko ashi, kawai platform ɗinsu yana buɗe maka ƙofa ne zuwa ga wannan babban kamfanin da ke bayan su. To don haka suna da abubuwa mai rahusa sosai kamar tsarinsu na transparency, saboda babban market ne a bayansu, don haka kuma babu gogayya tsakanin kai da su, don haka da akwai kwanciyar hankali idan za ka yi mu'amala da su. To amma babban matsalar shine cewa spread ɗinsu yakan ɗan fi na shi market makers girma. Saboda liquidity provider ɗin da yake bayansu, wanda yake samu musu da liquidity, wanda a bayansu kasuwar take, za su sai musu da kaya ne da nasa spread ɗin, da nasu bambanci tsakanin farashin mai siya da sayarwa. Don haka ta hanyar kaɗai da su STP za su samu kuɗi shine su ɗan ƙara spread a kan abin da liquidity provider ɗin su ya sama musu domin su ma su samu riba. To wannan shine ƙalubalen kaɗai da ake fama da shi akan STP, amma menene ya fi buɗewa da kwanciyar hankali yayin mu'amala da kasuwa sama da market makers. A ECN kuma su sun kasance suna buɗe pipe ɗin ne, suna buɗe window ɗin ne ba ga kamfani guda ɗaya ba. Bankuna da hukumomi da sauran 'yan kasuwa suna da pipes da yawa wanda yayin da kai oda directly za a kai ta ne zuwa ga wannan babban kasuwar. To wannan tsarin gaskiya ya kasance shine babban babban tsari, kuma babban burokoki ne suke amfani da tsarin ECN. Kuma sun kasance suna samun kuɗi ne ta hanyar spreads, amma jimillar lokuta tun da irin ƙofar da suka buɗe ya kasance ƙofa ce ta manyan 'yan kasuwa sosai. Don haka nan a kowane lokaci yayin da ka ba da oda na siya da siyarwa za ka same shi a farashi mafi arha. Kai wani sa'in ma za ka samu spread ɗin ya kasance babu bambanci tsakanin farashin siya da siyarwa, saboda menene? Da akwai 'yan kasuwa da dama da ke bayansu. To wannan tsarin sai saka yawanci masu amfani da ECN ko da akwai spread da akwai wani ɗan adadin commission da suke sakawa domin ka ba su ladan aikinsu da kasuwar da suka buɗe ma. To wannan ya kasance gaskiya ya fi daɗin mu'amala sosai su ECN ɗin. To amma yana da matsaloli. Matsaloli na farko shine cewa su kansu ECN ɗin suna buƙatar capital mai girma mai yawa kafin su fara aiwatar da irin wannan platform ɗin. Kuma sannan kai ma a matsayin trader kafin ka fara iya mu'amala da wannan brokerage ɗin sai ya kasance kai ma ƙarfinka ya kai da akwai wani adadin kuɗi da za ka saka kafin ka iya mu'amala da su. Ba kamar tsarin market makers ba wanda su suke da kasuwa 'yar dala 10 ka 'yar dala 20 ka ya isa ka fara mu'amala da su. To tsarin ECN brokers kenan da tsarin market makers. To abin da ya sa na kawo wannan takaitaccen surutu tsakanin ire-iren wannan shine cewa hanyar samun kuɗin brokers an kasa shi gida biyu. Akwai abin da ake kira A-booking da B-booking. Shi A-booking shine tsarin su ECN da su STP, wato ka ainihin masu samun kuɗi menene kai tsaye ta harkar commission da spread ba tare da wani abu ba. To matsalar da inda take shine ta tsarin menene B-booking. A B-booking a nan matsalar take. Sabida idan cinikayyar da za ka yi tsakanin kai da broker ya kasance asara ko riba ka zai iya sama musu da wani abu. To a nan babbar matsalar take. Saboda menene? Kamar yacce na yi magana a baya, muradunku sun yi karo. So da asali duk da akwai irin masu tsarin market makers a cikin kasuwa, hakan ya samo asali ne kuma jimillar brokers sun koma wannan tsarin ne sabida Da aka kafa brokers, ana neman 'yan kasuwa su zo suke cinikayya da su. The more suke cinikayya da su, the more za su ke samun kuɗin shiga ta ɓangaren spread da commission. To don haka sai isa suke providing ɗinsa da ilimi da analysis, wanda har yau har gobe za ka yi da akwai brokerage inda suka ɗauki wannan culture ɗin da wannan ɗabi'a suke kawo a client ɗinsu. To amma sai kasance the more suke ƙoƙarin su ba wa client ɗinsu ilimi wanda zai saka su yi nasara domin su sake dawowa, sai statistics da bayanai suka dinga fitowa, suka dinga ganin jimillar 'yan kasuwa wanda suke mu'amala da su a yau da gobe, kaso 90 zuwa 95 zuwa 96 a ƙarshen ƙarshe asara suke. Don hakan nan idan kana da high probability yaƙini cewa wanda kake mu'amala da shi bayan ya saka maka kuɗi asara zai kasance yayi a ƙarshe, to hakan kawai zai saka ka fi samun kwanciyar hankali na cewa menene, bara kawai ka yi saɓanin abin da yake, tunda a ƙarshen ƙarshe kuɗinsa zai shigo cikin asusunka. To don haka jimillar masu ECN wa'insu ma sun ɗan dagula ta da tsarin menene, market makers, domin suke samun wannan rahusan asarar da tradoji beginners suke kawo kasuwa. To a nan matsalar ta fara, amma ba a nan ta ƙare ba. Sabida matsalar ta ƙara assasa ne yayin da affiliates, influencers, malamai wanda muka yi trusting wanda suke zuwa su koyar da mu su ma suka shiga harkar nan. Sabida idan ka yi amfani da affiliate, kamar jimillar mutane sun san tsarin affiliate marketing shine cewa zan baka link, ka je ka kawo mu mutane ta link ɗinka ko ka sayar mun da kaya ta link ɗin da na baka, kuma duk cinikayyar da aka samu zan baka wani adadin riba. To su 'yan affiliate ɗin nan sun kasance su suna tallata burokoki ne, kuma ta wannan tallatawa da suke, idan ka rijista ta link ɗinsu za su samu kuɗin shiga. To sai kasance tsarika biyu ne ake bi ake biyan 'yan affiliate. Tsari na farko shi ake kira da shi CPA, cost per acquisition. Wato ka ainihin duk mutum ɗaya da suka kawo za a ba shi kawai ƙayyadadden kuɗi, shi kenan an gama. To tsari na biyu ne fi matsala. Tsari na biyu shi ake kira menene, revenue share. Wato ka ainihin bayan ka kawo an ɗan biya ka wani ɗan kuɗi na farko, shine cewa duk wani kuɗi da aka samu da wanda ka kawo za a baka wani kwamasho a kai. Ya kamata a ce kuɗin da za a samu da shi ya ƙare ne a waje guda biyu, ko a samu kuɗi da shi ta spread ko a samu kuɗi da shi ta commission. To amma abin da ke faruwa shine cewa idan ya kasance an samu kuɗi da kai ta hanyar asarar da kai a cikin kasuwa, saboda wannan brokerage ɗin da ka je kana mu'amala da shi sun kasance brokerage ɗin market makers ne, wanda har da kai asara a ƙarshe kuɗin zai tafi wajen su. To wannan kuɗin da aka samu da kai ta asara za a raba shi tsakanin broker da 'yan affiliate wanda suka kawo. To da haka wannan tsarin shi ne ya jawo cewa jimillar masu tallatawa za su nemo waɗanda suke tunanin cewa suna da high probability wanzuwa a cikin asara. Kuma a cikin kaso 95, kaso 100, a cikin kaso 100 na beginners, 95%, kaso 95 sun kasance suna asara ne. Da haka nan za ka zo ka samu influencer ko malami wanda yake koyar da kai a academy, ya zo ya ce ka bani 20,000, ko kuma ya ce ka zo ma an koyar da kai a kyauta a cikin wata ɗaya, wanda ba abin da za ka iya fuskanta a cikin wata ɗaya, ba abin da za ka gane a cikin kasuwa a cikin wata ɗaya. Bayan ya ɗan koyar da kai yadda za ka saka order buy and sell, sai ya tunkuɗa ka ya baka affiliate link ɗinsa ka je ka register akan broker. Daga nan ya nuna maka yadda ake depositing. Yayin da ka shiga za ka yi asara, kuma asara nan da kai broker za su samu kuɗi da shi, kuma shi ma malamin da ya tunkuɗe ka a bashi kwamasho. Da haka wannan tsarin ya kasance yana kasantuwa a ƙasashen Turai, hatta ƙasashen Najeriya wannan tsarin yana faruwa. To don haka jimillar mutane wanda muka yi trusting suke koyar da mu sun kasance suna samun kuɗi ne da gawawwakin beginner. To don haka beginner a cikin kasuwa kawai dafaffiyar kaza ce. Brokerage suna nan suna dilalar da miyau. A malaman sayan affiliate su ma suna nan suna dilalar da miyau. Za su kawo su a farɗe su kuma su samu kuɗin shiga mai yawa. To don haka a wannan tsari na kasuwa da akwai traps, da akwai ramuka iri-iri da babu wanda za ka yarda da shi face kanka. Babu wani abin yadda a wannan kasuwar face kanka. Kar ka yarda da kowa face kanka. Ka je ka yi ilimi kuma ka gane cewa ba a dare ɗaya ake koya wannan kasuwar ba. Zai ɗauke ka tarin lokaci kafin ka kasance ka zama profitable. Duk wanda ya alƙawarta maka ya ce za ka iya koyon kasuwar nan a cikin wata ɗaya, Ƙarya yake. Kai, jimillar lokuta wa'inda muke tunanin profitable ne ba profitable traders ba ne ba, sun kasance da akwai hanyoyin da suke samun kuɗi a social media. Wannan tsarin affiliate yana cikin hanyoyin da suke samun kuɗi akan social media. Kuma tsari na farko ma da nake iya ganewa mutum profitable ne ko ba profitable ba ne ba, the more na ga ya kasance yana tu'ammali akan social media, the more nake ganewa dan social media ne ba trader ba ne ba. Saboda ko ƙirƙiran bidiyon nan da nake yi ya kasance yana cinye mun awanni sosai, har yana ƙoƙarin ya fara gogayya da lokacin da zan yi trading. To ina ga wanda kullum posting yake akan online, yaushe yake da lokacin da zai trading? Don haka abin tambaya ne. Insha Allah a nan gaba za mu yi magana akan menene profitability kuma da labarin profitability na 'yan kasuwa a nan gaba. Kuma wane irin shika-shikai ne da alamu ake ganewa mutum ya kasance profitable, kuma wane hanya ne ake ganewa mutum ba profitable ba ne ba, ko da ya maka alƙawarin zai koyar da kai profitability ka gane cewa ƙarya yake. Mu ma a nan Hausa Tradebot har yau dai muna searching in profitability ɗin nan. To amma tunda mun ga Arewa ana fama da jahilci, ba mu da ra'ayi face mu fito mu koyar da ku don guntun ilimin da muka sani. To abin da muka tattauna kenan akan wannan bidiyon, inda muka yi jawabi akan menene broker, sannan muka yi bayani akan hanyoyin da suke samun kuɗi a zahiri, muka yi bayani akan spread, bid and ask, sannan da commission, sannan muka yi magana akan ire-iren brokers da hanyoyin da suke samun kuɗi a ɓoye, sannan kuma muka yi magana akan rawar da masu tallata brokerage, 'yan affiliate, 'yan influencers, 'yan academy suke takawa domin su tura beginner ramin halaka. To anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, insha Allah sai a bidiyo na gaba, a bidiyo 1D kenan. Ina tunanin wannan sashen bai ƙare ba, za mu haɗu. Bisalam.